Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da mu a cikin shirin dandalin siyasar yanar gizo. Yau a cikin shirin za ku ji yadda masu madafan iko na jam'iyyar PDP ƙaramar hukumar Ikara suka yi kira ga 'ya'yan jam'iyyar ta PDP, musamman ga zakakuran marubutanta na kafafen sada zumunta shafukan su na yanar gizo, da cewa lallai su guji tada zaune tsaye, su kuma haɗa kai su zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, domin jam'iyyar PDP jam'iyya ce mai tsari da dokoki masu ma'ana, bugu da ƙari ga ɗora mabiyanta a turbar zaman lafiya. Sai dai wani daga cikin 'ya'yan jam'iyyar ta PDP ya yi kira ga masu madafan ikon na jam'iyyar, ya ce su ma matuƙar suna so jam'iyyar ta ƙaramar hukumar Ikara ta dawo daidai, to sai an dinga sara ana duban bakin gatari, sai an daina fifita wasu waɗanda ba kishin jam'iyyar bane a gabansu, dan abin da za a ba su su shine burinsu, wanda duk irin wannan rikice-rikice da rigingimu da suke faruwa su ne suke haddasa su. Ga waɗanda suke ma jam'iyyar hidima da ƙarfinsu da farin jininsu da kuɗinsu da izzarsu, amma ba ta tasu ake ba, irin su Abba Saya-Saya, Jamilu Isa, Sani Hudu Salanke, kai da ma sauransu da yawa a jam'iyyar ta PDP. Su ya kamata jam'iyya ta ja a jiki domin ƙoƙarin da suke da gudunmawar da suke badawa a jam'iyyance. Bai kamata a dinga barin su ko ana baya-baya da su ba. A ƙarshe za ku ji cewa jajirtaccen ɗan gwagwarmayan nan Sani Ɗan Nata ya jama shahararren marubucin nan na kafar sada zumunta na jam'iyyar ta PDP ƙaramar hukumar Ikara, wato Kailani Hussaini, kunne. A cewarsa don rubuce-rubucensa na tada zaune tsaye ne, yayin da aka kafa dokar hana duk wani rubutu da zai tada hatsaniya ko rikici, shi kuma a lokacin yake yin nasa. An dai masa gargaɗi na ƙarshe. Masu sauraro, zan tsaya cak a nan, maɗa a shiri na gaba. Ismail Hamza Ismail Presdo nake cewa mu ne lafiya.